Fa MP na ne fa. Kai wallahi baka isa ba kai. Kar ka gwada mun kai MP na ne. Kai wallahi MP na ne. Kar ka mu abun nan fa. MP na ne fa. Kar ka mu wannan, kar ka mu abun nan fa. Za a fasa mu problem. MP na ne fa. MP na ne fa.
Kan MP ne wani malam.
MP na ne fa. MP na ne fa.
Ya za a yi kuzo kuna ta faɗa kuma a tsakiyar wuri?
MP na ne.
Nan ne kuma muka same su suna faɗa kuma kan MP.
Ina MP mu gani?
Gashi nan.
Kai me shaidan ka cewa MP ka ne?
Abokanaye ne kwa biyu.
Je ka kira su, kawo shaidu. Kai kuma me shaidan ka akan cewa MP ka ne? Wanda yara ma yaran zamani.
Ku tashi mana.
Wannan ba abu ne wanda ake kira ba ake
Ku fara layi mana, ku fara layi. Yawwa, kuna yi kuna layi.
Sauransu.
Ya baba, Allah. Ya baba.
Ya za mu yi ne da yaran zamani?
Me yake faruwa ne?
Kai shaidun ka ku tsaya nan haka. Ku tsaya nan. Yawwa. Ku kuma wannan ne shaidun wancan? Wa alaikum assalam. Oke, ku ne shaidun wannan malamin? Oke, amma daga ina kuke ne? Oke, kaman ku malamai ne ma. Kuma kun zo shaida akan MP. To gaskiya ba dan karɓi wannan shaida ba. Inda a ce Qur'ani ne ake magana akai. Ko ba haka ba, da dan yarda da shaidan ku saboda ku malamai ne. Saboda haka ku tashi ku kai ina shaidun ka? Oke, wai nan su ne. Na ga har da addu'a hannu.
Abokanaye ne yan uwana mu yanzu ma da kai wani gidan mata muka shi.
Gidan mata? A shai a wannan MP ka ne karɓa. Dama shi MP a gidan 'yan iska aka sani, amma malamai kun zo mun cewa wai ku ne shaidu. Da kaman Qur'ani yana dan amince, amma tunda MP ne a gidan mata kuma sun shi kenan, MP ka ne kai malam ka yi haƙuri.
Yana dan gidan.
Na gode.
Dan gidan.